Mafi yawan matsalolin da muke fama da su a duniyan nan, fushi ne yake haɗa su. A yi fushi a yi kisa, a yi fushi a yi faɗa, a yi fushi a zubar da jini, a yi fushi da juna a shiga gaba, ƙiyayya ta ɓarke tsakanin mutane saboda tsananin fushi. Mace ta yi fushi da mijinta, miji ya fushi da matarsa. Fushi ya kai inda ya kai, har ma ana cewa mafi yawan laifuffukan da suke faruwa a duniya yanzu, in ka bi ka nutsu ka tara hankalinka, za ka ga mafi yawansu sababinsu yana cikin fushi. Kuma idan mutum ya yi fushi, ba shi yake mallake da kansa ba, shaiɗan yana son ya ga an yi fushi. Don mafi yawan laifuffukan da za a yi na kashe-kashe da jin rauni da jin ciwo da zage-zage da ɓatawa da cin mutunci da kokawa da faɗa, duk in an yi fushi waɗannan duk za su iya yiwa. Shi yasa malamai suka kalli fushi ta fuskoki da dama, suka kuma nutsu suka tara hankali, suka yi hukunci akan fushi da kuma illolinsa. Wannan littafi da muke gani musamman an wallafa shi ne akan la taghdab, kada ka yi fushi, domin ka yi fushi ba abin da ba zai faru ba. A wannan littafi na Aidul Qarni, wanda shi littafin La Tahzan, ya kawo maganganun masana halayyar ɗan adam da masana zamantakewa da kuma masana yanayi, waɗanda suka yi magana cewa shi fushi wani bam ne wanda zai iya tashi a kowane lokaci. Ya kawo maganganun Annabi alaihi salatu wassalam da maganganun manyan malamai. Daga ci akwai inda yake cewa ku saurara ku ji, haƙiƙa fushi wani garwashi ne yake kunnuwa a cikin zuciyar ɗan adam. Ba kwa ganin yadda idonsa yake jajajir? Ba ku ga yadda jijiyoyinsa suke kumbura ba? Haka nan a wani hadisin yana cewa abubuwa guda uku suna tseratar da mutane, abubuwa guda uku suna halaka mutane. Abubuwan da suke tseratar da mutane akwai nuna tsoron Allah a fili da ɓoye, akwai takaitawa cikin talauci da wadata, wato kai kai almubazziranci ka kuma kai ƙwauro. Sannan akwai yin adalci a cikin fushi da kuma yarda, ya zama in ka yi fushi hukuncin da za ka yi, ka yi da adalci. Abubuwan da suke halakawa kuma akwai tsananin rowa, akwai bin son zuciya, akwai kuma jiji da kai. Sannan ya ruwaito daga Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa da yana cewa ku sanya mutane a maganar gaskiya su zama kai ɗaya, kuma na hana ku yin hukunci da san rai ko kuma ku dinga kama mutane a cikin fushi. Hakanan a ruwaito dai Sayyidina Umar in yana yin huɗuba yana cewa wanda ya rabauta daga cikinku shine wanda aka tsare shi daga kwaɗayi, wanda ya kuɓuta daga cikinku shine wanda aka tsare shi daga son zuciya, kubutacce daga cikinku shine wanda aka tsare shi daga fushi. Ya rawaito daga Ali bin Abi Talib yana cewa farkon fushi hauka ne, fushi haukata mutum yake yi, sannan ƙarshensa nadama ne. Kai halaka ma da mutuwa takan iya zuwa a lokacin da aka yi fushi, ko ka kashe kanka ko a kashe ka. Sannan ruwaito daga Ali bin Abi Talib dai Allah ya ƙara masa yadda yana cewa mafi kusancin ku zuwa ga Allah shine wanda ya fi saurin haɗiye fushi. Kuma ya ce mafi abin da aka fi so a lokacin fushi shine mutum ya yi haƙuri, da kuma ya haƙuri a lokacin da kwaɗayi da ƙwalama ta taso masa. Sannan haka Abdullahi ɗan Mas'ud yana cewa ku yi duba zuwa ga haƙurin mutum in ya yi fushi, da kuma amanarsa a lokacin da yake ƙwalamar abu, da kuma iliminsa lokacin da ya nuna juriya. To ba za ka gane mutum masu ya yi fushi.
To ya za ka gane ma mutum yana da ilimi idan baka fusata shi ba? Kuma ya za ka yi ka gane mutum yana da amana idan harkar kuɗi bata haɗa ku ba? Abdullahi ɗan Mas'ud yana cewa ya isa mutum laifi in an ce masa ka ji tsoron Allah ya yi fushi. Haka nan Urwatu bin Zubair yana cewa an rubuta a cikin littattafan hikima cewa ya kai Dawud, ina jan kunnaka daga tsananin fushi, domin tsananin fushi yana ɓata zuciyar mai hikima. To in ka yi fushi sai ka fita daga hayyacinka, ka fita daga hankali.